Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon littafi da za mu fara na soyayya mai suna Mahaɗin Rayuwata, littafin Fatima Sunusi Rabi'u Umma Affan. Wani littafin za mu riƙa yin shi ne duk bayan kwana ɗaya in Allah ya yarda. Marubuciyar littafin ta ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Tafiya take a natse sanye cikin yunifom ɗin Islamiyya mai ruwan cincin bale, wato purple. Tana rungume da Ƙur'ani mai girma da shauran littattafan addini. Kanta a ƙasa take tafiya kamar bata damu da kallon kowa ba. Da ganinta za ka gane natsatsiyar yarinya ce mai hankali da tarbiyya. A shekaru ba za ta haura 15 ba. Daidai kwana da gidansu ta ji ana kiran sunanta, cak ta tsaya ba tare da ta juya ba, domin ta yi matuƙar mamakin kiran sunan nata da aka yi. Kuma muryar namiji, dole ta yi mamaki, dole ta yi mamaki mana, saboda ko a layinsu ba duka mutane suka san sunanta ba. Kasancewar bata cika magana ba, babu ruwanta da kowa, ba don girman kai ko rashin ɗa'a ba, kawai dai babu ruwanta da shiga abin da babu ruwanta. Matasan 'yan mata daidai da ita suna mata kallon mai girman kai, kuma gashi ita ba 'yar kowa ba. Sun sha sanar da ita hakan, har cewa suka yi ko don taga tana da kyau ne shi yasa take haka, amma ita ba haka ba ne. Kawai dai ba ta da yawan surutu ne da magana, haka Allah ya yi ta. Ya ƙaraso tare da shan gabanta, a hankali ta ɗago fuskarta domin tun da ya ƙaraso kanta yake a ƙasa. Gabanta ne ya buga da ƙarfi, shi kuwa kafe ta da idanuwansa yana aika mata da murmushi. Karo biyu kenan wannan saurayin yana tare ta a hanya. Karon farko ta dawo boko ne ya tare ta, wancan karon ma sunan ta ya kira. Anya wannan mutumin ba aljani ba ne? Ta tambaya a zuciyarta, bata sani ba maganar zuciya ta fito fili, sai ji ta ya ce, ko ɗaya, ni ma mutum ne kamar ke Amira. Ƙasa ta yi da kanta, idanuwanta suka yi raurau alamar kuka, ta ce, don Allah ka yi haƙuri, magariba ta kusa, kar a ji ni shiru a gida. Oke, mu je in raka ki, ya faɗa tare da yin gaba. Babu ta yadda za ta yi, dole ta bi bayansa. Tsayawa ya yi suka jera suna tafiya tare da ita. Ita kuwa duk ta takura don ba sabawa ta yi ba, sai surutu yake faman yi mata. Ita kanta bata tanka masa ba har suka zo ƙofar gida. Juyawa ta yi za ta wuce gida, ya ce da sauri, haba Amira, ai kya tsaya mai sallama ko? Kwarjinin da yake mata ne sa ta tsaya, gashi kuma ya yi sa'a ba ta iya gardama ba, san ba ta raya na gaba da ita. Ya ce, ba ki tambayi sunana ba? Kai, wannan mutumin ya fiye surutu, ta faɗa a ranta. A fili ko cewa ta yi, an fara kiran sallah. Murmushi ya yi, haka ne, bari in wuce kar na rasa jam'i. Ni sunana El Mansur, sai mun ƙara haɗuwa. Wucewa ya yi, bin sa ta yi da ido har ya ɓace. El Mansur, ta ƙara nana ta sunansa a zuciyarsa, ta ce, gashi kyakkyawa fari tas, yanayin jikinsa da ƙerarsa na Indiyawa. Juyawa ta yi ta shiga cikin gidansa sallama. Anna na tsugunne tana alwala ta shigo. Anna, sannu da gida. Yawa Amira, lafiya na ga har an kira sallah yau baki dawo da wuri ba? Bata saba ƙarya ba, don haka ta rasa me za ta ce, sai kawai ta wuce ɗaki ta cire yunifom ɗin jikinta, sannan ta fito domin ɗaura alwala. Bayan sun yi da sallah ne Anna ta dubi Amira ta sake cewa, tambayar ki nake da kika shigo ina kika tsaya amma kin yi min shiru. Ƙasa Amira ta yi da kai, ban iya ƙarya ba domin ba sabona ba ne, ko na yi na san Anna sai ta gane. Cikin raurau da ido na sanar mata komai akan haɗuwa ta da El Mansur tun daga farkon har zuwa ta yau. Saukar da ajiyar zuciya ta yi tana kallo na ta ce, ki dai kula sosai Amira, don samarin zamanin nan sai a hankali, ba dukansu ne na ƙwarai ba. Ban ce babu na ƙwaran ba, amma samun na ƙwaran akwai wuya. Har yanzu ke yarinya ƙarama ce da baki gama sanin kanki ba, kin san da akwai wasu a gabanki. Ban so, don haka ki bi a hankali. Ban ce kar ki saurayi ba, amma ki lura da kyau, ki samu nagari mai son ki don Allah, domin duniyar nan ta lalace. Maganganun Anna sun shige ni sosai, ni kaina ban da burin kula wani saurayi a yanzu, duk kuwa da akwai masu son kula ni, fuska ce babu. Shi ma wannan na rasa ta ya aka yi ya kula ni, ko da yake ba cewa yana so na ba. Jin ana tara sallar isha'i ya samu miƙewa duka muka gabatar. Bayan mun idar na shafa'i da wuturi.
Misalin ƙarfe 8:30 na dare babanmu ya shigo gida kamar kullum, domin sai ya yi sallar isha'i yake shigowa. Ina ji duk mutanen gidan suka fito barandar gidan inda aka saba zama kamar kullum domin cin tuwon dare. A hankali na tashi na fita domin dole ne kowa ya fito, sai dai idan mutum baya gidan ko ba shi da lafiya, domin tun ɗazun Anna ta fita. Da sallama na ƙarasa barandar na yi wa mutanen gurin sannu tare da dukawa na gaishe da babanmu. Ya amsa cikin fara'a. Ina jin lokacin da inna ta saki ɗaki tare da faɗin munafuka sai mimi ƙasau. Inna kishiyar Anna ce, kullum haka take kira na. Ban ko kalli inda take ba, na je na zauna kusa da ƴan uwana, su ma ina zama dukansu suka ja baya suna hararata. Ban kula su ba, na takure a guri ɗaya domin idan da sabo na saba. Tuwo aka zubo a ƙaton faranti aka ce mu ci gaba ɗaya, mu duka muka sa hannu. Zafin da na ji ne ya sa na cire hannu don ban son cin abinci da zafi a irin haka. Gashi kullum tare ake haɗa mana in dai tuwon dare ne, mu bakwai ake haɗawa, dukansu sun girme ni, ni ce ƙaramar su, ƙannan mu ma sai a haɗa musu nasu daban. Kafin na ankara har sun cinye tuwon, ko loma ɗaya ban yi ba saboda zafi. Ina matuƙar mamakin yadda duk zafin tuwo idan aka sa mana haka suke loma. Karima ce ta ce, "Inna mun cinye don yau inna ke da girki." Ta ce, "A ƙaro muku ne?" Sadiqa ce ta yi saurin cewa, "A'a inna, mun ƙoshi." Lura da ta yi ni ban ci ba ya sa ta faɗi haka, don haka suke mun kullum saboda tsabar mugunta. Anti amaryar babanmu ce ta miƙe tare da kama hannuwa ta ce, "Kin ga Amira, zo mu je ki taya ni aiki a ɗakina." Na miƙe na bayan ta, yaya ce ta ce, "Kwadai ci da munafurcin ku." Ba mu kula ta ba muka yi wucewar mu. Bayan mun shiga na zauna kan kujera, anti kuwa kicin ɗinta da ke cikin falonta ta shiga, sai ga ta ta fito da kula da filet da cokali ta aje kan ƙaramin center table ɗinta da ke tsakiyar falon. Sannan ta jawo shi kusa da ni, ta koma ta ɗauko ruwan leda guda biyu ta dawo ta aje, ita ma ta zauna ta buɗe kular. Jollof ɗin taliya ce ta man gyaɗa, ta ji karas da gidan bis, sai ƙamshi ke tashi gashi da zafinta. Ta zuba a plate ta ce, "Matsiyatan banza, akan tuwo suke wa mutane rashin mutunci, sai ka ce suna cin ɗawisu." Ta gama zubawa ta ce mu ci, ban yi gaddama ba domin yunwa nake ji, sannan ni 'yar gidan anti ce, tana so na sosai, ga ta da kirki, haka tana kyautata wa Annata. Bayan mun gama ci muka sha ruwa muka buɗe hira. Daga baya na je nawa Anna sai da safe na zo ɗakin ta na kwanta, daman idan ba girkin ta ba ne nan nake kwana. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Mahaɗin Rayuwata. Littafin Fatima Sanusi Rabi'u Umma Affan, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada ba a manta a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Mun ba ku lafiya. Wace ce Amira? Malam Sa'adu Kabiru shine cikakken sunan mahaifinmu. Haifaffen garin Kaduna ne, a unguwar Sanusi aka haife sa. Mahaifinsu Malam Kabiru ya daɗe da rasuwa, sai dai mahaifiyarsu Baba Kulwa tana nan da ranta. Sana'ar Malam Sa'adu ita ce babban shago ne gare sa a kasuwar Kawo da yake sayar da kayan masarufi na hatsi dangin su shinkafa, masara, gero, alkama da dai sauransu. Ba laifi yana samun ciniki domin sosai aka san shi. Su uku ne a gurin iyayensu, babbar su mace ce Momi Sakina, shine na biyu sannan ƙaninsa Lawal. Momi Sakina tana aure a Abuja, wani attajiri mai arziki take aure domin babba ne ɗan siyasa mai riƙe da badafin riƙon ministan Abuja. Yaranta huɗu, biyu maza biyu mata, shi ma Baba Lawal yana da mata da yaransa biyu, a nan gidan muke tare da su. Matan babana huɗu ne domin shi mutum ne mai son tara mata. Matarsa ta farko Hadiza ita ce uwar gida wacce muke kira da yaya, ba ta da kirki ko kaɗan, masifaffiyar mace ce ga yawan bin bokaye da malamai. Yaranta bakwai, Kabiru da ake kira Abba shine babban duka gidanmu, sai Sani da Salis sannan ƙaramin su Ɗahiru, sai matan Sadiya da Karima, sai ƙaramar su Autarsu kuma Mariya. Dukkansu sun girme ni. Matarsa ta biyu ita ce Annata, wato mahaifiyata. Sunanta Zainabu, ita kuwa Fulanin Katsina ce kyakkyawa. Babana yana ƙaunar Anna matuƙa domin mace ce mai ladabi da biyayya ga haƙuri. Irin so da ƙaunar da yake nuna mata ne yasa yaya ta shiga ta fita domin ta raba wannan soyayya. Sam ta tsani Anna. Mu uku Anna ta haifa, yayanmu Bashir ne babba, sai yayata Maryam, ni ce ƙarama a ɗakin mu. Kasancewar sunan kakata aka samin Hawwa'u, yasa ake kira na Amira. Babanmu yana matuƙar ƙauna ta kasancewar sunan babarsa gare ni da yaya abban mu ne ƴan lele, duk abin da muke so yake mana, idan an yi magana ya ce mu ɗin iyayensa ne. Hakan ya sake hura wutar ƙiyayya ta a zuciyar 'yan gidanmu. Komai ya gani sai ya saya min. Ni kaɗai ce a gidanmu nake makarantar kuɗi, shauran duk ta gwamnati suke zuwa. Wannan abu yana saka su baƙin ciki. Uwani ce matarsa ta uku wacce muke kira Inna, ita ma ba ta da kirki, ta fi kowa ƙanata a cikin gidan. Ita yaranta biyar duk mata ne. Sadiqa ce babba, sannan ƙannanta Kubra, Asiya, sai Fati da ƙaramarsu Amina. Sadiqa ta fi uwarta makirci, ba ni da abokiyar faɗa wacce ta fita. A girma ta girme ni. Salamatu ce amarya, wato anti, ba a fi wata 5 da aurenta ba. Yarinya ce domin ba ta wuce sa'ar yaya Abba ba. Yarinyar abokinsa ce ya aura, ba wai sonsa take ba, dole mahaifinta ya mata. Ba laifi tana da kyawu ga wayewa da ilimi, domin sai da ta yi digiri aka mata aure. Yanzu haka ma tana aiki ne a wani kamfani, shi yasa babu ruwanta da kowa na gidan. Anna ce kawai take wa magana don sosai suke shiri, tana ba ta girma sosai, jininsu ya haɗu da na Amira, tana son ta sosai. Hakan ya sa su ma 'yan gidan tsanar antin domin yaya da inna kansu haɗe yake. Ɓangaren anti ya bambanta da na kowa don ita babban falo ne da ɗakunan barci biyu da kicin da toilet duk a falon. Saɓanin shauran ukun matan, duk ɗaki ɗaya da uwar ɗaka ne, sai kicin da toilet duk a waje guda ɗaya suke amfani da shi. Anti abin da ta yi niyyar yi shi take domin tana da goyon bayan babanmu, don kun san amarya kuma yarinya duk ita ce ƙarama a cikinsu. Gashi ko haihuwa ba ta yi ba. Sun baya adalci domin mu za mu karya da koko ne, ita kuwa ti da biredi da su madara, Milo da shauransu. Gurinta za a ga taliya, Indomi da su nama, kifi, amma cikin gida ba a cin hakan. Don ma antin na hana sa da abin da zai yi a kanta ya fi haka. Shi yasa neman lokacin gurinta nake cin abinci domin girkinta daban take, sosai take takewa su yaya da inna birki idan suna iskancin su, domin ita ce ta gaban goshi yanzu. Komai ta ce baba yayi shi yake mata, kuma babu wani asiri da ta masa, kawai duk tsabar son da yake mata ne. Ko don ya ganta karamar yarinya ne akan shauran, oho. Rahana kuwa ita ce matar Baba Lawal, ita ma ba laifi suna shiri sosai da Anna. Yaranta Hafsa ce sa'ata kuma ƙawata, sai ƙanwarta Murja. Gidanmu ba za a ce ana zaman lafiya ba domin kowa abin da ya niyya shi yake yi. Haka yaran gidan babu haɗin kai, kowa kallon kansa yake a sama. An tsani yaran ɗakinmu, musamman ma ni da ake kallon babanmu ya fi ƙaunata kan gidan. Ba sai an faɗa ba, ni kaina na san babanmu yana so na, yana matuƙar ji da ni. A fili yake nuna min ƙauna, gashi sosai nake kama da shi. Da ka kalle sa ka san mahaifina ne saboda kamar da muke. Kakata ma na matuƙar ƙaunata, baba kenan. Babu ruwana da kowa, ina da natsuwa sosai. Sanyin halina ke sa ni saurin kuka domin magana kaɗan sai ta sa ni kuka. Ko magana ba damuna ta yi ba, shi yasa da yawa 'yan gidanmu ba magana ke shiga tsakaninmu ba. Sai dai yayana Bashir da Maryam, sai kuwa anti da baba, sannan Hafsa. Yaran ɗakinmu suna da tarbiyya sosai. Yanzu ina JSS3 a wata makarantar kuɗi da ke ƙasan layinmu. Islamiyya ma aji na huɗu. Wannan kenan game da labarina. Ci gaban labarin. Bayan na idar da sallar asuba, na fito na nufi ɗakin Anna. A kan sallaya na iske ta, na duka har ƙasa na gaishe ta. Ta amsa tana kallo na kamar za ta yi magana, sai kuma ta share ni. Gyaran ɗakin na fara kamar ko da yaushe, na gyara gado, na share ɗakin fes, na kunna tsintsiyar ƙamshi, nan ɗakin ya gauraye da ƙanshi. Sannan na fito na fara sharar tsakar gidan. Ina cikin yi Sadiqa ta fito, ina yi tana mayar min baya dai ban kula ta ba domin hakan ta saba min. Ajiye tsintsiyar na yi, sannan na kalle ta kafin na yi magana ta riga ni. Banza kawai, ko akwai abin da za ki yi? Ban yi magana ba, na juya da niyyar in wuce in bar ta. Sai ji na yi ta bangazo ni ta ci min kwala. So nake yi ki yi magana ki ci duka.
Fincike jikina ne da ƙarfi har sai da ta kusan faɗuwa. Ta ce, "Ba ni da lokacinki." Na yi wucewa ta na batta a gurin, ina ji sai zagi na take, ban dai kula ta ba. Ɗakin anti na koma domin a can nake shiri na. Gajiyan wanda na iske anti har ta yi wanka. Ni ma wankan na faɗa, na fito na shirya cikin uniform ɗina na boko mai ruwan hoda. Mai da hoda kawai na shafa sai kwalli. Na zo na iske anti na kwalliya, ita ma ta shirya cikin wata atamfa, riga da siket, ta yafa mayafi. Tare muka fito, ta kulle ɓangaren ta. Ɗakin Anna muka shiga, ta gaishe ta, ni ma na mata sai na dawo. Na wuce ɗakin inna inda babanmu ya kwana, har ƙasa na duka na gaishe sa, ya amsa cikin fara'a. Na gaida inna, ta amsa ciki ciki tana hararata. Ya ce, "Mama na, har an shirya?" Na ce, "Na shirya baba," kaina a ƙasa. "To Allah ya miki albarka," na amsa da amin. Hannu ya saka aljihun wandonsa ya ciro 200 ya bani kuɗin mota da na break, amma na ce na gode. Amsa na ce, "Na gode baba, sai na dawo." "To mama na, a dai kula a hanya, kar a tsaya wasan banza." "To baba, na gode," na faɗa tare da ficewa. Tare muka hau keke napep da anti aka sauke ni school. Zan ba sa kuɗin ta ce na bashi. Godiya na mata tare da wucewa gate ɗin makarantar mu, ita kuma suka wuce. Bayan an yi breakfast 9, ina zaune a ƙarƙashin wata bishiya ni ɗaya domin ko ƙawa ba ni da ita. 'Yan ajinmu da yawa suna son yin ƙawance da ni ko don saboda ƙoƙarina, domin ni ke zuwa ta ɗaya a class ɗinmu. Ƙoƙarin da nake da shi ya samun farin jini a gurin malamai na har da wasu daga cikin ɗalibai, yayin da wasu kuma ke jin haushi na domin duka biyun, Islamiyya da boko, ina da ƙoƙari. Nusaiba Hassan ce ta ratso tare da zaunawa kusa da ni. Ajin mu ɗaya da Nusaiba, tana da ƙoƙari ita ma, don idan ba ta zo na biyu ba, ba za ta zo na uku ba. Miƙo min hannu ta yi min gaisa ta ce, "Hauwa'u Sa'ad Kabir, ni dai sunana Nusaiba Hassan. Kina burge ni, yanayin ki na burge ni sosai, don Allah mu yi ƙawance mana." Ƙwarjini ta yi min sosai don har ga Allah ban son surutu. Lura da na yi ita ma kamar bata cika magana ba ko a class ya sa na mayar mata da murmushin da take min tun farkon zuwan ta. Na ce, "Babu matsala, Allah ya sa mu yi ƙawance don Allah." Ta ce, "Amin, na gode ƙawata." Duka muka yi murmushi sannan muka ci gaba da karatu har a koma class. 'Yan ajinmu sun yi mamakin ganin mu tare, kasancewar an san daga ni har ita babu mai ƙawa a cikin ajin. Zaliha Nasir wata 'yar mai kuɗi ce a ajinmu. Ajinmu ɗaya da ita, san ba ta da kirki, raini da girman kai ga iya yi. Tana ganin mu ta zo gaban mu ta tsaya tare da taɓe baki ta ce, "Eh, sarkin girman kai, yau kuma kin fara mutane magana ne? Yaushe kika sauke rawanin jiji da kai da girman kai da takama da ke bibiyar ki, ke ba ɗiyar wani ba?" Ƙawarta da suke tare Ramla ta ce, "Ke sai ma kin ga gidan ubanta za ki mamaki. Dan ta ga tana da kyau ne kawai take iya shege." Zaliha ta ja tsaki, "Kyawun banza, ke dai ke ganin kyawun ta nan, har wani kyau ne gare ta? A yi mace baƙa har ki ce tana da kyau? Ai yanzu farar mace ko ba ta da kyau ita ce kyakkyawa, domin yanzu farar mace ake yayi ta gaban mota, farar mace alkibban mata." Cikin takaici ne sai bata ce, "Ai duk ƙoshin mai hassada ba zai ce Amira ba ta da kyau ba. Ai kuwa yanzu black beauty ake yayi, sannan ba baƙa bace Amira, chocolate color ce, sannan yanzu fari ko a kanti ana sayan sa." Ta faɗa kan ne saboda duk wanda ya kalli Zaliha ya san tana bleaching ne, ba farinta ba ne. Nan fa Zaliha ta fara ɗora musu a shari'a. Amira dai ko uffan bata ce ba, sai dai ta kalli wannan ta kalli wancan. Uncle ɗinsu ne da suka ga zai shigo sai kowa ya dare ya koma gurin zamansa. Tun daga wannan rana suka fara takun saƙa da Zaliha, san ba sa jituwa da Amira, duk inda suka haɗu sai baƙaƙen maganganu. Amira ba ta taɓa mayar mata da raddi ba, sai ma wani sa'in Nusaiba ke shigar mata. Ɓangare guda kuwa sun shaƙu sosai da Nusaiba, kowane lokaci suna tare a school. Direban gidan su Nusaiba ke mayar da Amira gida idan sun tashi saboda hanyar su ɗaya. Nusaiba ta sha shiga gidan su Amira, ta san Anna da Anti da su Yaya Bashir da Maryam, amma Amira ko hanyar gidan su Nusaiba ba ta sani ba. Tafiya suke a hankali, suna tafe suna hira kamar irin ƙawayen nan. Anti ce da Amira sun dawo gidan ƙawar Anti Barka, kasancewar ba wani nisa ya sa su tahowa da ƙafa. Kamar daga sama ta ji an fara kiran sunanta. "Amira, Amira, Amira," har sau uku. Tare suka tsaya da anti tare da juyowa, gabanta ne ya buga da ƙarfi ganin. To jama'a, kuma hore Umaira wata Amira wata gani. To a nan za mu dakata a cikin littafin Mahaɗin Rayuwa ta littafin Fatima Sunusi Rabi'u.
Wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu da zarar mun ɗora. Mun ba ku lafiya.